Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaman Idda kashi na 20 na marubuciya Zahra Bukar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Habib ne ya haɗiye wani irin yawo mai mugun ɗaci, yana ɗan gigibta idanuwansa, ya fara ba Sa'id labari tun daga ranar da suka koma suka iske bayana har zuwa yanzu da suke tsaye a wajen. Tabbas wani bala'in ya fi gaban ai mishi kuka. Tsaye yake kan har Habib ya karasa bashi labari. Labarin da ya gwammaci bai tambaya ba, da ya san zai ji da bai dawo ba, da bai nemi sanin komai ba. Ya kalli gidan nasu wanda babu mahaifiyar shi, babu mahaifin shi, kannan nashi ma guda biyu su ma babu. Wannan gidan da suke rayuwarsu cikin farin ciki, annashuwa da jin daɗi, shine ya zama kufai, shine ya zama mallakin wasu shedanu sun tarwatsa komai, babu abin da ya rage musu. Sai shi kaɗai ya saura a cikin su biyar saboda sharri da makirci na uwar shedanu. A hankali ya fara taka ba tare da ya duba Habib ba, kanshi yake ji kamar zai rabe mishi biyu. Wani irin zafi ƙirjin shi yake mishi, so yake yayi kuka, hawaye yake so ko yaya ne su fito, amma ina sun ki ba shi haɗin kan yin hakan. Tafiya kawai yake yi ba tare da ya san ina yake jefa kafar shi ba, har ya nisa ba tare da ya san yayi tafiyar ba. Habib ne yake biye da shi, shi ma yana nashi kukan, kukan zuci da jin dawowar abubuwan da suka faru a baya sababbi. Dole sai ya ɗumauta ya gigice, yanzu babu wanda zai ɗaga ya nuna cewa ɗan uwan shi ne na jini, shakikin shi. Ɗan uwa kam ya san sun manta da Sa'id, babu abin da ya rage mishi sai kan shi, shi shi kaɗai a duniya. Tabbas Sa'id abin a tausaya mishi ne, abin a taya shi kuka ne ga mugun taban da yake bibiyar shi. Bai damu da kowa ya gan shi ba, shi so yake yi ma a gan shi a zuwa kama shi, a je a yanke mishi hukuncin kisa ya mutu shi ma kamar yadda family ɗin shi suka mutu. Babu abin da ya rage mishi a duniyar nan mai cike da kalubalen rayuwa. Ya samu wani ɗan dakali na wani gida ya zauna ya zura a guri guda ido, yana kallon waje guda. Idan ka gan shi a lokacin tsaf zaka yarda wani baya motsi, domin kuwa wani dutse ya tsira wa ido yana kallo, sai dai bai ma san da zaman dutsen ba. Sam tunanin shi ya riga ya yi nisa kwata-kwata, baya cikin duniyar nan tamu. Habib ne ya nemi gefen shi ya zauna yana ɗan saki ajiyar zuciya. Ya dubi Sa'id yanda lokaci ɗaya har ya faɗa sabanin yanda suka haɗu ɗazun. Ba kowa ne zai kalli Sa'id ya gasgata shi ne ba. Sa'id matashin saurayi ɗan gayu mai ji da tashen samartaka. Sa'id da komai nashi na musamman ne, amma shi ne haka yau. Shi ne kaddara ta jagoranci wannan rayuwa tashi wadda shedaniyar mace ita ta mayar da shi haka. Ya yi baki, ga fuska ta yi dameji, ga wani gashi na a kai da kuma fuska kamar na hauka sabon kamu. Haka suka shafe kusan awanni 3 a gun zaune ba tare da kowa ya yi magana ba. Habib ya bar Sa'id ya samu hutun ƙwaƙwalwa ne kafin su san abin yi. Shi yasa bai matsa mishi da magana ba har ƙarfe 11 na dare. Ana ta kiran wayar Habib da alama matar shi ce, sai ce mata yake gashi nan tafa akwai uzurin da ya riƙe shi. Baya son ya tafi ya kuma barin Sa'id ya kuma bace mishi a wannan karan. Shi yasa yake tare da shi har zuwa sanda zai yi mishi magana. Sanda Sa'id din ya buɗe baki ya magana, ya faɗa wa Habib abin da ya yanke zai yi. Zai kai kan shi police station ya roƙa su taimaka su gaggauta kai shi kotu a yanke mishi hukuncin kisa. Ba kaɗan ba Habib ya tsorata ya girgiza matuƙa. Anan kuma ya nuna Sa'id sama kan ba mai yiwuwa ba ne. Dole yana buƙatar ya rayu ko dan ya ɗauki fansa ran family ɗin shi da kuma kwato dukiyar mahaifin shi da ke hannun su Nuriya. Sai da farko ya kafe shi kam ya gwammace ya mutu. Shi ma Habib ya kafe akan ba zai yiwu ba. Anan ya dinga tsara wa Sa'id yanda komai zai kasance, yanda za su gudanar da komai. Tun Sa'id yana kaucewa har ya amince, a daren suka rabu bayan Sa'id ya kawo Habib ƙofar gidan shi ya ajiye shi, nan suka yi ban kwana. Kyakkyawan matashi ne mai cike da haiba da kwarjini. Farin bafulatani dogo cikakke mai sura ta kamala. Sai yake ƙofar gidan Sa'id wanda yake amsa sunan na Sunuriya a yanzu. Wayar shi ce a hannun shi yana dannawa. A gayance kai barka ce shi yake danna ta ba tsabar yanda yake wani shafa sikirin din. A hankali karamar ƙofar da ke jikin gate ta buɗe, wani irin kamshi ya fara yi mishi sallama. Sannan wata kyakkyawar halitta ita ma ta fito wacce akalla a shekaru za ta kai shekaru 28 ko ma 30. Sa'ada kenan, yar gata kuma yar lelan ummanta Mace hamshakiya mai cin duniyarta da tsinke. Cikin takun girma, isa da kasaita take ɗan doso inda bakon yake. Fuskar ta san babu wani farin ciki ko jin daɗi. Ta sani kamar sauran shi ma wannan tafiya zai yi, kamar yadda duk wanda ya zo sau ɗaya baya kuma zuwa. To shi ɗin me za ta ji daga bakin shi? Har ta karaso inda yake tsaye, bata ɗaga kai ta kalle shi ba, bare ta tantance mai kyau ne ko mummuna ne. Cikin asiririyar murya ta yi mishi sallama. Ya dago daga kallon sikirin ɗin wayar shi ya sauke idanuwan shi a kanta. Fuska falfara ya amsa sallamar. Suka dan yi shiru bayan ta gaishe shi, har kuma lokacin bata dago kanta ba. Kanta na kasa tana karewa kafar bakon nata kallo. Duk da bata kalli fuskar shi ba, amma a ranta faɗi take, ina ma ina ma. Katse mata tunanin yayi da faɗin, "Barka da zuwa, Gimbiya Sa'ada. Ni bari ne miki sani da zuwan, tunda garin ku haka ake karɓar bako." Kanta dai na ƙasa har lokacin, sai sakin murmushi take, fuskar ta wace. Bata ce komai ba. Ya kuma cewa, "Da farko dai ni sunana Nasir." A hankali ta rago kanta sai suka yi ido huɗu da wani irin mutum mai ɗaukar hankali. Gabanta ne ya faɗi, ta saurin ɗauke idanuwanta daga cikin nayi, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Gabanta yana wani irin faɗuwa. Tabbas wannan ne mafarkinta, shine Mr. Right ɗin da ta daɗe tana jira. Ba za ta yi sanya ba ko jan aji. A nan wurin a hirar da bata fi ta awa ɗaya ba, Nasir ya siya zuciyar Nuriya. A nan ta mutu a kan shi, ba ta ji ba ta gani komai Nasir. Ita ma umman nata ta ba ta goyon baya 100%. Haka suka ci gaba da soyayya, idan Nuriya ya rufe da makauniyar soyayyar Nasir. Ba su daɗe ba aka saka rana aure. Ita da kanta ta dinga tsuma kanta, ba ta jira cewa wai sai an bata abubuwan gyaran jiki ba. Burinta ɗaya, ta faranta wa Nasir. Bangaren umman nata ma babu abin da ya sauya. Tana ta siyan kadarori tana ajiyewa da sunan Nuriya. Nasir tun a farkon hidimar biki ya fara nuna Nuriya bai da kuɗi. Haka ta dinga kwasar kuɗin umman nata tana bashi. Duk event ɗin da suka tsara ita ta ɗau nauyi ba tare da uwar ta sani ba. Bayan uban lefen da ta narkawa kanta, shi ma Nasir ɗin kuma ta yi mishi. Shi kuma tun da ya samu kanta shikenan sai ya dinga ja mata aji, ya daina kiranta, sai dai ita ta kira shi. Ba ta kuma yi mishi korafi, komai Nasir ya gunta daidai ne. Nasir baya laifi sama gurin Nuriya. Tun lokacin suke kiran kansu da Nasnur. Haka lokacin hidima ta zo, babu wasu dangin ango sosai, haka dai aka rarraka aka yi hidimar biki. Ango ya kama ɗan ƙaramin gida, aka je aka jere ɗakin amarya, suka dawo da kaya. Suka dawo da kaya. Suna cewa ko rabin kayan ma gidan ba zai iya ɗauka ba. Nuriya ba ta yi shawara da uwar ta ba, ta ɗauko takardun wani tamfatsetsen gida da ummanta ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen gina shi. Ta miƙa mishi kai tsaye, ta ce ta mallaka mishi halak malak. Ya karɓa cike da jin daɗi. Sai bayan ta dawo da gunshi ta samu wara ɗaki. Baki a washe ta fara bata labari. Uwa ce ta yi sakare tana kallon ta kamar wata doluwa. Wannan abu fa ya fara yawa. Anan ta tubure ta zage Nuriya tas, ta kuma gargaɗe ta da ta je ta amso takardun. Ita ma kuma ta buga kai da ƙasa ta ce ba za ta amso ba. Gida ai nata ne, da sunanta aka gina shi. Don haka ta riga ta ba wa Nasir. Ya kuma karɓa, kuma babu wasa a ciki. Nan suka yi ta rigima da uwar tata. Uwa kafiya ya taurin kai. Ƙarshe sai da Nuriya ta uwar taiwa uwar barazana za ta fallasa duk sirrinta ta faɗa wa duniya wace ce mahaifiyarta. A nan ta ci galaba. A ranar Umar Nuriya ba ƙaramin kuka ta yi ba, ta tsine wa Nasir ya fi sau dubu, sai dai ba ta da yanda za ta yi. Domin kuwa yarta tana son shi. Haka aka ɗaura aure, amarya ta tare cike da farin ciki. Nan suka fara gurza amarci ba ji ba gani. Ita da nurar kalbinta Nasir. Nasir ya samu abin da yake so, nan ya dage wa amaryar shi. A shekarar farko da auren su, so uku tana samun ciki, Nasir yana saka ta tana zubarwa, a cewar shi bai shirya haihuwa yanzu ba. Haka ta biye mishi. Shekara ta biyu ma haka, tun tana samun ciki ma har ta kai ta daina samun cikin. Bata kuma taba nuna wa Nasir jin zafi ko tana son ta haihu ba, duk da korafin da umman nata ke yi. Dan duk wani burinta ta tattara shi ne akan ɗa ko ƴar da Nuriya za ta haifa. Sai dai duk ba haihuwa ba labari. Zuwa lokacin ƙarfinta ya fara karewa, ciwuka sun mata sallama. Sai dai bata yarda ta sare ba. Karan farko gidan da take ciki ya fara yin gobara, da kira aka fito ta daga cikin gidan. Sai dai rabin fuskar ta har zuwa hannunta a ƙone suke. Ta daɗe a asibiti kafin ta ɗan ji sauƙi aka sallamo ta. Ta tare a wani gida Ɗaya daga cikin gidanta, sai kuma shagunanta su ma suka fara ci da wuta. Rana ɗaya sai plaza ɗinta ta ƙone ƙurmus. Ranar ɗan ƙaramin hauka ta yi, sai hawan jini da ciwon suga suka fara cin jikinta. Ba ta fargaba banda wannan mugun ciwon sanyin da ya kama ta ya sakar mata wasu manyan ƙuraje a gabanta. Lokaci ɗaya ta gigice, duk waɗanda suke tare da ita suka dare saboda tsinannen warin da take. Gaje kuɗi amma babu lafiya da kwanciyar hankalin cinsu. Haka rayuwa ta ta tafiya. Nasir ya ɗauko mata wacce za ta dinga kulawa da ita. Tana yi mata kwana 2. Idan ta ɗan kwana 2 kuma sai ta ɗan je gida ta yi ni saboda yaranta da ta bari a gida, sai kuma ta sake dawowa. Ai mata ko sati ɗaya bata yi a gidan Umar Nuriya ba, ta yashe ta tas bayan ɗan karan duka da ta yi mata. A ranar kuma ta gudu, ranar asibiti ta kwana a tsabar wannan bala'in. Kuka ta dinga yi sosai, ga wani irin ciwo da ko'ina na jikinta yake mata. Haka rayuwa ta ci gaba da tafar musu, sannan a hankali Nuriya ta kuma samun ciki. Wannan karan cikin mai laulayi ne, shi ma bai daɗe ba ya bare, dan likitoci sun ce mahaifarta ta yi rauni, da wuya ta iya ɗaukar ciki ya zauna. A ranar ne bata sani ba Nasir ya je ya samu likita ya faɗa mishi ya cire mahaifar Nuriya. An kai ruwa rana kafin likitan ya amince, sai da Nasir ya biya shi manyan kuɗaɗe, sannan haka aka yi mata tiyata aka cire mahaifarta. Ya karɓa ya je jefa wa karnuka suka cinye. Ya tabbata ko uban Nuriya ke raba haihuwa a duniya, ita kan ba za ta haihu ba. Ita ma ta zama ita kaɗai, ba uba, ba dangi, ba ƴan uwa. Uwar ta kuma ga tana a hanyar mutuwa, tana shan jiya a asibiti. Ta sha jinya sosai a asibiti kafin ta warke ta dawo gida ci gaba da rayuwa. Cike da farin ciki a ranta tana fatan sake samun wani cikin, sai a yi mata ɗorin mahaifa ta samu ita ma ta haihu a duniya. Sai dai shiruwa suka yi shekaru 8 da aure ba ciki ba labarin shi, ya kuma hana ta zuwa asibiti. Dama duk wasu manyan kadarori nasu ya saka ta takar wasu daga hannun uwar tata da cewa zai adana musu a hannun shi. Don abin da Nasir yake yi wa Nuriya bata taɓa hasashewa a ranta cewa baya son ta ba. Kullum uzuri take mishi a rayuwa, bata taɓa jin haushin shi ba. Kullum burinta ta kyautata mishi, shi ma kuma bai taɓa bata wata dama da za ta tabbatar mata da cewa wai baya son ta ba. A kullum kane ne yake da kalaman soyayya da rarrashi da wata irin kulawa. Hakan ke ƙara narkar mata da zuciya, tana ganin ta yi babbar sa'a. Sai take jin ma wani gagarumin canji ne na Ubangiji ya mata, ya bata alkhairi sakamakon jinkirin aurenta da ta yi. Ciwo na cin ta wasa-wasa yana cin ummanta. Nasir ya tsaye a kansu ita da mahaifiyarta yana bauta musu, duk wasu kadarorin su ya karɓa ya adana musu. Ko da wasa bai taɓa ba su wata alama da za su zarge shi ba. Har kullum shi na kirki ne a garin su, amma a ƙasar ran Ummar Nuriya haka nan take ji bata yarda da Nasir ba. Hakanan bai mata ba, ba ta da yanda za ta yi ne take shiru, ta san ko ta furta yar ba za ta amince mata ba. Haka Nasir ya raba ta da kowa kan wani dalilin shi na daban. Ƙawaye da sauran yan uwa duk ya nuna mata baya buƙatar mu'amalar ta da su. Nan ma ta amince cike da burin hakan ya faranta mishi rai. A haka suka cika shekara 10 cif da aure, har sannan tana saka ran samun ciki. A wannan lokacin sai da ta yi test da PT strip ya kai kusan so nawa, amma bata samu ciki ba. Kullum fatanta akan Allah ya sa dai ta samu ciki. A cikin gidajen da Ummar Nuriya ta gina, a can yake kai duk wasu takardu ko kadara da ya karɓa hannun Nuriya. Ya ɓoye gefe ɗaya kuma kullum suna tare da abokin shi yana ƙara ba shi shawarwari. Tare suke tsara yadda komai zai tafar musu. Ana abokin ya bashi shawara ya dace a ce zuwa yanzu komai ya ƙare, ya cire Nuriya daga rayuwar shi. Amma kafin nan ya tabbata ita ma ya bar mata tabo wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba. Abokin ne ba shi shawarar duk yanda za su tsara komai, har da yi wa mahaifiyarta fyaɗe da irin kisan da ya dace ya mata. Haka kuwa aka yi. Ranar wata Asabar ya je ya ɗauko umman nata akan cewa zai kai ta asibiti. Da farko ta mishi tirjiya ba za ta ba irin yanda ya zauna ya mararece yana nuna mata muhimmancin check up ɗin da za a yi mata, ya sa ta yarda ta biyo shi. Babu abin da ya saura nasa a hannunta, duk suna hannun Nasir. Hakki na motocinta wanda ba ta iya hawa yanzu sakamakon cututtukan da suka dame ta. Ga ruwan da ke fita a jikinta mai mugun ɗoyi.
Da ƙurajen da ke take fama da su da sauran masifofin da take cin karo da su a rayuwa. Haka ta biyo shi tana ɗingisa a ƙafa, duk ta je mai ta wulakanci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif, nake cewa a yi saurare lafiya.